Wallahi ni ma dai wasa wasa ka ganna ashe da ɗan kyau na. Wata kyamara, wata kyamara, wata kyamara. Jama'a, kamar kullum naku shi Arama Ustazi Mr. Mrs. Horrible su bai zaɓe 'yan maran gwadiya. Jagoran kafar ka na duk duniya. Mutane sai a ta tambaya ta ne magana akan haɗin kan ƙasa, a me matsalar 'yan Najeriya da sauransu. Kamar yadda nake cewa an raba kan al'umma domin biyan buƙatar wasu tsiraru. Za ka ga cewa Bahaushe, Inyamuri, Ibibiyo da sauransu gaba ɗaya kowa ji yake yaren nasa da kuma ƙasar tasa ce. Wallahi ƙarya kake, ƙasar mu ci gaba ɗaya. To jama'a, mu fahimci wani abu guda ɗaya. Ƙasar nan da ta mu ci guda ɗaya, kuma ita ce Najeriya. Da yawan lokuta za ka ga cewa kamar da na faɗa, za ka ga mutane kansu yana haɗe ne ko a'a an kasa haɗa kan a taimaki Najeriya saboda kowa yana ganin cewa garin su ne. Wace da za ka ji ana daga murya ana ihu shine nan garinmu ne, wannan garinmu ne, ko wannan yarenmu ne, ko wannan addininmu ne. Amma babu wanda yake tunanin cewa wannan ƙasar mu ce. Jama'a, babu inda za mu ci gaba sai mun ajiye bambancin addini da kabilanci, mun zo mun rungumi gaskiya. Duk ɗan adam yana da muhimmanci. To abu na biyu ko za ka ga cewa talakan Najeriya ya haɗa kansa. Baya ga waccan harkar siyasa da na faɗa, shine ƙwallon kafa. A duk lokacin da ake ƙwallon kafa za ka ga cewa babu yare, babu kabila, Bayarabe, babu Inyamuri, za a haɗa ta ihu. Are Najeriya, Najeriya. Nan ne ake nuna san Najeriya. Sai abu na biyu kuma shine wajen convention din siyasa. Lokacin da aka tattara ku gaba ɗaya aka je aka ce ana neman wani haɗin kanku. Ko ku zaɓi ɗan takarar da ba ake so. Ko kuma already an riga an zaɓe su, dai a tara ku domin a ga cewa wannan wai ku tabbatar cewa an zaɓa din. To a nan wajen za ka ga cewa haɗin kai, domin kowa buƙatar kansa ce ta kai shi. Babu tunani a lokaci guda da cewa wannan buƙatar tamu ce gaba ɗaya, babu tunanin cewa a'a menene haƙƙin ƙasar mu akan mu, kamar yadda muke da haƙƙi mu ma akan ƙasar mu. Da yawan mutane sun kasa bambancewa mai haƙƙin ƙasa akan ɗan ƙasa, kuma menene haƙƙin ɗan ƙasa akan ƙasa. Da sannu zan muku bayanin wannan abubuwan. To amma dai mu gane cewa wasu ƙalilan suna amfani da mu akan abu uku: ƙabilanci, a wato yare kenan, ɓangaranci wato region kenan, sai kuma wato addini. Waɗannan ana amfani da su ne wajen tarwatsa kan mutane a ko'ina suke a duniya, musamman a nan nahiyar mu ta Afirka. Za ka cewa kabila kaza, mu duba abubuwan da ya faru kamar da Hutu da Tutsi da sauransu da sauransu. Kabilanci ne babban abin. Da a ce an sa ƙasar a gaba, da duk irin wani abubuwan ba zai faru ba. Ni wallahi da za ku tambaye ni shawara sai in ce wato gaskiya ba mu isa yayi ba aka yaye mu, shi yasa kwasha ko ke damu mu. Yi mana, ba mu isa yayi aka yaye mu ba. Da turan mulkin mallaka ba su ba mu mulki a yanzu ba, da ƙasar Najeriya ta fi haka gaba. Shi yasa har yanzu gashi ne kwasha ko ya kama jama'a, kafar ku ta kai ku.